Amma ka yi haƙuri a hankali, ka je ka ci gaba da karatu, kar ka yi saurin sharri ko bakan magana tukuna. Ka yi haƙuri, ka je kana ɗinɗima iliminka, kana ɗinɗima imaninka, sai a samu gyara game da kai. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, mazhabin shi ne ya iso nan ƙasashenmu, ƙasashen yamma, tun daga ƙasashen Andalus har zuwa waɗannan ƙasashe namu, mazhabin Imam Malik ake bi. Tare da cewa kamar yadda za ka zo ka ji akan matsala ta gaba, Imamu Malik wani lokacin a ƙasar nan ba shi ake bi ba, mazhabin Imam Malik daban, mazhabin Maliku daban. Domin Imamu Malik runguma hannu yake a sallah har ya mutu, haka Ibnu Abdulbar ya faɗi a cikin littafin shi At-Tamhidu lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Littafi ne ya fassara Muwatta mujalladi mujalladi, sai da ya mujalladi guda 36. Fassara wannan Muwatta da ke hannunka kake makale ta a hammata, sai da ya fasa ta ta zama 36. To a cikin wannan littafi ya ce Imam Malik bai taɓa sakin hannun shi a sallah ba hatta tawaffahu Allah, har ya mutu. Yana da ƙaramin littafi da ya shi ya sa mishi al-Intiqa fi fada'il salasati al-fuqaha, fi fada'il salasati al-a'immati al-fuqaha, ma'ana falalar Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, manyan malamai guda uku. A cikin wannan littafi ya ce an taɓa samun Imamu Malik ya ba da wata fatawa wadda ta saba gwamnan garinsu. Gwamna aka naɗa wasu Imam Malik, wannan gwamna ya zama azzalimi ne kuma jahili a Madina. Imam Malik ya ce ba za mu yi mishi mubaya'a ba, gashi azzalimi, gashi fasiki, in har zagin Alkur'ani yake yi. Wata rana ya buɗo Alkur'ani, sai ya buɗo wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wastaftahu, sai fassara abin kai tsaye da ran shi yake so, sun buɗe duk wani jabberi mugu ya kaɗe. Sai ya ce atwa idu kulla jabbarin anidu, faha ana zaka jabbarun anidu, idza ma ji'ita rabbaka yawma hashri faqul rabbi mazzaqani alwalidu. Gwamna ne wai na musulunci aka nada, da ya buɗe Qur'ani, Qur'ani ya ce duk wanda yake mai taurin kai kangararre ya kaɗe, ya shiga uku. Sai ya ce kai Qur'ani, ni kake wa gargaɗi wai na kaɗe? Ni kake wa gargaɗi wai na kaɗe? Ya ce to gani ni ɗin nan kangararre ne, don haka in ka je wurin Ubangijinka ranar alƙiyama ka ce Walidu ya yayyaga ni. Sai ya kama Qur'anin ya yayyaga shi izo 60, sai watsar da shi. Imamu Malik ya ce ba za mu yi wa wannan fajiri mu baya'a ba. Ya kwaso ɗaliban shi suka fito. Ka karanta littafin Tarihul Khulafa na al-Imam Abdurrahman Suyuti. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ya kwaso ɗaliban shi suka fito, ya ce sam ba za mu yi mubaya'a ba. Imam Malik yana gaba, ɗalibai suna ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ƙarshen al'amari sai aka ce Maliku, kai ne za ka yi wa hukuma tawaye har ka tunzura ɗalibai? Aka kama Imam Malik aka yi mishi duka, hannayen Imam Malik suka sage. Shine sai ya zo sallah, sai ya saki hannayen shi haka. Da ya saki hannayen shi, ana idar da sallah sai suka ce Allah gafata malam, mun ga kai abin da baka taɓa yi ba, baka taɓa sakin hannu a sallah ba, me yasa ka saki? Sai ya ce ai an yi min dukan da yake ba ni iya lankwasa hannuna in kawo shi ƙirji ne. Ibnu Abdulbar ya ce to wannan ne kawai aka samu Imam Malik ya saki hannun shi, amma da ran shi da lafiyar shi ya ce bai taɓa sakin hannu a sallah ba har ya mutu. To amma daga manyan malamai har ƙanana har jahilai har kowa, ya ake a ƙasar nan sakin hannu? Kowa ka taɓa sai ya ce mazhabin wa muke bi? Mazhabin Maliku. Imam Malik ya fitar da hadisai guda biyu a cikin littafin shi game da qabdu, bai fitar da hadisi ƙwaya ɗaya game da sakin hannu ba. Ya kawo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana umarnin sahabbai su dora hannu a ƙirji. Sannan ya kawo hadisi na biyu kuma cewa duk annabawa baki ɗayansu in suna sallah runguma hannu suke a ƙirji. To idan Maliku ake bi, me ya hana ba a runguma hannu a ƙirji? Kuma menene zai sa a samu wasu wai da sunan malamai har suna danganta kansu ga sunna, kuma zo suna neman su tabbatar da cewa wai sakin hannu ɗin nan wai shari'a ne, wai sunna ne, wai akwai hadisi, wai har su kara da cewa wai akwai anil autar? To babu hadisi anil autar game da sakin hannu, ko da hadisi mawdu'i babu. In kuma an ce akwai, to hatu burhanakum fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina, a zo a karanta a ga inda yake. Nailul Autar na al-Imam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, hasali Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ma cewa yayi qabdu din wajibi ce. Shi.
Shi ba ma cewa ya mustahabi ba, cewa ya wajibi ce, amma sai su ce wai akwai hadisin sakin hannu, to babu. Sai su ce wai akwai a Aujazul Masalik, sharhin Muwatta na Kandahali, babu. Sai su ce akwai a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ta Ibn Rushd, babu. Babu hadisin sakin hannu ƙwaya ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi sakin hannu. Sai ku ce Muhammad Awwal Adam al-Mulaqab bil Albani ya ce a kawo mishi wannan hadisi. Shekara nawa na yi alkawari, yau fiye da shekara 3, na ce duk wanda ya kawo zan bashi waɗannan kutubu sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Na ce nan da mutu duk wanda ya kawo hadisi sahihi na sakin hannu. Kai ƙoƙari ka kaka cin tafanka. Babu. Shi yasa ku daina bata mutane lokaci. Sahabi da tabi'i guda 18 suka ruwaito qabdu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yan Shi'a da suka leƙa suka ga wannan abu, sai suka ce duk wanda ya runguma hannu a sallah, sallar shi ta ɓaci. Me yasa suka ce? Saboda sahabban da suka ruwaito waɗannan hadisai dukkan su babu ɗaya cikin Ahlul Baiti, duk kafirai ne. To kai addinin Ahlus Sunna kake bi ko addinin yan Shi'a? Addinin Ahlus Sunna. Addinin Ahlus Sunna, jumhur Ahlus Sunna shine runguma hannu haka. Duk wanda za ga an danganta magana a kan shi, za ka ga wannan magana babu isnadi tare da ita, cewa wai Abdullahi bin Zubair yana runguma hannu a sallah, ina isnadin wannan magana? Babu. Imam Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani di ya kasu ne dan ya nuna maka ba su inganta ba, ba haka abin yake ba. To hatta Khomeini a cikin littafin shi Tahrirul Wasila, a cikin mujallar na farko, shafi na 79, abin da ya ce, ya ce yana wa min mubtalatis sala, ya ce yana daga cikin abubuwan da ke bata sallah, sai ya ce wad'u ihdal yadaini alal ukhra, dora hannu ɗaya akan ɗaya a cikin sallah. Sai ya ce nahau ma yasna'uhu ghairuna, kamar yadda wasu suke waɗanda ba mu ba. To dan menene za ku zo kuna wa Khomeini dako? Ku kuna dako babu ko kwabo duniya da lahira kenan. Su waɗannan suna ciyo kwandalaye da dollars. Mun fahimta? To yanzu wannan matsala misali ne kaɗai muka kawo akan wannan. To duk wanda ya ce maka yin qabdu makaruhi ne a cikin farilla ko a nafila, ya halatta a farilla, ya halatta a nafila, ya maganganu ne ga sunan suka kawo. Mai Askari da ya zo ya ce wai in mutum ya ɗaga hannun shi, yaya zai ɗaga hannun? Wahal ala sifatin rahibi, mutum zai ɗaga hannun nashi haka ne ko kuwa zai yi haka ne? Sai ce ƙaulani, maganganu biyu, sai ya wuce. Ya ce in mutum ya ɗaga ɗin, shin zai saki hannayen ne ko zai rungume a ƙirji? Sai ce ƙaulani, maganganu biyu, sai ya wuce. Malam Yahuza wannan na cikin Zaria da ya sharhin Askari Fathil Jawad, sai ya ce ba maganganu biyu ba ne, biyar ne ma. Wasu sun ce da farilla da nafila makaruhi, wasu sun ce da farilla da nafila mustahabi, wasu sun ce da farilla da nafila ainihin halal, wasu sun ce farilla halal, nafila sunna, wasu sun ce farilla makruhi, nafila halal. Malam Yahuza duk baki ɗaya sai ce amma abin da aka samo daga Annabi shine runguma hannu. Sai ce rawahu Ibn Khuzaima. Duk wanda yake da Askari Fatihul Jawad, ka je ka duba mana. To saɓani aka yi, duk abin da bai da asali daga Annabi, to wancan ba saɓani aka yi ba, kuskure ne, sai a aje shi. Wannan na Annabi shine daidai. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? To sa'an nan kar dai mu manta, malam ya ce duk malamin da ya kawo maganar da ta saba wa nassin Alkur'ani ko sunna ko ijma'i, ba za a ɗauke ta ba.